ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد رسول الله، بلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أو ضال. فاللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwa masu girma, bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bahaushe kan yi karin magana wai, kulura, wai Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu. To wannan karin magana kwaba ce, mummunan magana ce. Sai dai ka ce Allah ya kawo mu ka tsaya wurin, shekara ba ta da ikon kawo kai wannan. Akwai nau'i na barna a aƙida a nan. Na faɗa ne don kusan daga cikin karuruwan maganar mu ana samun kwariɓi da kwaɓa da bulkara da ɗumasariya. Wannan kuma na daga cikinsu. Allah ya kawo mu ya ka tsaya wurin, shekara ba ta isa ta kawo ka ba. An fahimci wannan? To abinda nake cewa mun gode wa Allah, gashi nan Allah ya sake ara mana rayuwar da numfasawar har mun kuma sake ganin wata shekara domin azumta watan Ramadan. A wannan babban masallaci, Masjidin Sahaba, masallacin sahabbai, Allah ƙara musu yadda, da ke wannan unguwa ta Kundila a kan titin Maiduguri a wannan birni na Kano, tafsirinmu na wannan shekara ke kulluwa yau, wato 2 ga watan Ramadan. Ya kamata a ce tun jiya ne, to amma kuma ma ta sha'una illa an sha Allah. Bisa ikon Allah, wani dalili ya sa na samu jinkirin dawowa gida jiya. To Allah ya sanya albarka a dukkanin lokutan mu gaba ɗaya. Kamar da na ce, 2 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin baka 3 ga watan 4, wato Afrilu, shekara ta 2022 a kalandar Bature. To bara mun kwana ne a aya ta 35 in ba manta ba, a sura ta 4, Suratun Nisa. Kenan za mu ɗora daga aya ta 30 da nawa shida a yau. Kafin haka zan buɗe mana da wani hadithi. Wannan hadithi, wato al'imamu Tirmidhi ya fitar da hadithin a cikin Jami'ar Tirmidhi, hadisi mai lamba 3500 daidai da 45. Hadithin manzon Allah yana cewa a cikinsa sallallahu alaihi sallama, amma ga isnadin shi Tirmidhi, ku ji mai ce. Tirmidhi sai ke cewa haddathana Ahmad ibn Ibrahim ad-Dawraqi قال حدثنا ربعي ابن إبراهيم عن عبد الرحمن ابن إسحاق عن سعيد ابن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة. إسناد كان haka Tirmidhi ya faɗo narrative ɗin, ya ce qala qala Rasulullah, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Ku ji magana hadisin ne ya ji hankali na matuƙa ga na ambaci ɗazu da safe a nan masallacin. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Ɗaya kenan. Sai ci gaba da cewa wa raghima anfu rajulin dakhala alaihi ramadanu thumma insalakha qabla an yughfara lahu. Sai ce kuma wa raghima anfu rajulin adraka indahu abawahu al-kibara falam yudkhilahu al-jannata. Hadith. Abu Abdurrahman sai yake cewa wa adhunnuhu qala aw ahaduhuma aw ahaduhuma. Hadisi ne hasanun sahih ni Tirmidhi, Albani kuma ya inganta shi ko ya kyautata shi. Kuma na gaya muku lambar da za ku je ku bincika ga hadisin, hadisi mai lamba 3400 da kuma arba'in da afwan da 545. Manzon Allah yake faɗi cikin hadisi, yake cewa wato.
Hancin mutum ya shuri ƙasa, ko Allah ya turmuza hanci a cikin laka, hancin wanda za a kira sunana a ce Muhammadu Rasulullah amma bai min salati ba, to hancinsa ya shiga cikin laka mai ɗoyi, ma'ana dai Allah wadaran shi. Ku ji da kyau. Na biyu sai ce duk wanda Ramadan, aha, muhallin shahid kenan, wanda duk Ramadan zai tsaya har Ramadan ya wuce bai yi abin kirkin da har Allah zai masa gafara ba, tir da irin wannan mutum. Muna ji kuwa? Abu uku ya faɗa. Hikimar kawo su duka a shahid wannan magana ta tsakiya. Allah ya turmuza hanci cikin kwata da laka mai ɗoyi na mutumin da Ramadan zai shigo, sun man salaha, Ramadan ya tafi abin shi kafin ya yi wani abin da Allah zai cancanta mai ce kai na gafarta maka. Ma'ana dai hanyar samun aljanna da yawa a Ramadan, ƙofofin alkhairi da yawa, hanyar zuwa kusa kusa da Allah da yawa, ciyar da dukiya kan aikin alkhairi, sada zumunta, kula da marayu, karatun Qur'ani, istighfari, duk tashoshi na ɓarna duk a kulle su, a rufe su. Hanyoyin alkhairi wa ma akthara, amma dukka kasa yi abin da har zai cancanta maka Allah ce kai na dai gafarta maka. Annabi ce wannan mutumin raghima anfuhu, hancinsa ya turmuzu, a turmuza hancin cikin laka mai ɗoyi mai wari, ko ka ce Allah wadaran irin wannan mutum. Wannan shine shahid da ya ja hankali na cikin hadithin, tunda muna cikin Ramadan, muna cikin lokaci na Ramadan ne. Araftun? Sannan kuma sai ya ce dan a ƙarshen hadisi yake cewa Allah ya turmuza hancin wannan mutum a ƙasa. Wane ne na ukun? Ya ce duk mutumin da zai tadda iyayen shi shekaru sun kai gare su, tsofaffi ne, amma bai musu ɗa'a da biyayyar da har haka ɗin zai cancanta masa shiga aljanna ba, Allah wadan wannan mutumin. Abubuwa nawa? Uku. Wanne ne ke da alaƙa kai tsaye da lokacin da muke ciki? Na tsakiya, wanda Ramadan ya riske shi har Ramadan ya wuce a wannan wata mai kwana 30 ko 29, amma bai yi abin kyala ba. Wannan mutum shine marar rabo. To Allah kar ka samu zama haka. Yan uwa masu daraja, hikimar fara da wannan hadisi, ga wata nan na alkhairi, ga watan albarka, ga watan da duk dare mala'ika kan yi kira, yakan ce ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir walillahi utaqa. Ya kai mai son kai aikin alkhairi, maza maza, ga fage ga mai doki, ka sa azama. Ya mai son ya aikata tsiya ta ko takama kanka burki, dan ba lokacin ba ne yanzu, wargi wuri yake yi. Allah na da bayi na musamman, yana da special package na yafiya da 'yan tauya ga barin wuta, kuma ya ce duk dare sai mala'ika ya wannan kira ɗin. Ramadan, wata mai albarka, wata mai daraja, wata mai falala, watan da kowa na ji a jika, ya kamata in shiga taitayina. Watan da kowa ya sani masallatan unguwarku da asbahi musamman cika masallatan ke makil, ko kun san wannan. Sai dai abin haushi, nama na jan kare madadin kare ya ja nama. Ramadan na ja da baya, kuma sai ga mun ja da baya. Wato mun zama musulmi ramadaniyoyi kenan, musuluncin na Ramadan ne kenan misali. Amma dai ai kimar watan ne, darajar watan ne, alfarman watan ne, lokacin da ba ma jin ma nauyin da dukiya, kashe dukiya kan aikin alkhairi, kan ɗaukar nauyin ayyuka na alkhairi, ba ma jin nauyi. Saboda annabinmu ya kasance a wannan lokaci yakan yi kyauta, aka ce yanda ka san iska da take kaɗowa, iska in ta kaɗo ai ba ta da misali iyaka, ba abin da ke taka mata burki. Ramadan kenan, watan da ake sanya sasari da ɗakwara da mari da ainihin sakandami, in ka so ka faɗi haka, a kafan baƙaƙen aljannu, saboda akwai daren da salamun hiya hatta matla'il fajr. Ramadan kenan, watan da aka saukar da Qur'ani, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin, cikin sura mai lamba 44. Mun saukar da shi, ai gashi gashi nan da a hannunku, gashi nan kun zo saboda shi.
Shi din shine wannan Alquran a cikin dare mai albarka. Baka san daren ba, ya fassara maka daren. Wannan aya ta 44, sura 44 kenan. Sura 97 sai ce inna anzalna fi Lailatul Qadr. Shin dare mai albarka a Ramadan ake samu. Akwai daren da darajar daren ya fi wata 1000, khairun min alfi shahar. Wata dubun nan masu lissafi sun ce shekara 80 kenan har da biyu. Ya salam, a wannan wata na Ramadan kake da dare Lailatul Qadr, wanda in ka dace, kika dace, na dace, suka dace, muka dace, Allah ka samu dace, muka dace, muka nace. Ai ce biyu ce, ai ka nace sai ka dace, baka nace baka dacewa. To sai ya zamanto a wannan lokacin ka samu ibadar da idan ka yi raskwana da lissafi, ibadar shekara wato ainihin 80 ne ba, shekara 80 wa ke rayuwa 80 a yau? Sai wani da wani. To amma albarkacin Ramadan ka samu dare ɗaya in aka dace. Allah ka samu dace ya rabbal alamin. Ramadan kenan shine watan da ke haɗa mutane kan ibada ɗaya. Duk duniyar musulmi yau ana azumin nan duk, in ba Allah ba ke wannan? Ramadan kenan. Duk gashi kun yi cikan kwari, kun cika ɗakin Allah. Ramadan kenan. Kuma duk inda ka je a Kano haka zaka gani yau. Ramadan kenan shine watan da mutane ke tururuwa ake zuwa a yi umra saboda an san garabat alkhairi. Shine watan da da yawa masu ciniki, kasuwanci, mutanen Allah sukan karya farashi. Allah kuwa suna yin ƙasa da farashi. Amma ku lura, masu son Allah, masu son Allah, masu tsoron Allah, masu tausayi, masu jin kai, masu rahama, masu shafaka, masu hanana, masu insaniya, kishiyoyinsu kuwa su ne 'yan Ramadan ya zo bar mu daga farashi. Kaga ba ɗaya suke ba, ba su da fadagun Allah irda. Hal yastawiya ne mathala? A gun Allah ba ɗaya ba ne. Shi dama shi wannan yake hari kawai. Magana Allah aje wannan gefe, abin da yake nufi kenan, ko bai faɗa ba amma halin sa ya nuna. To ya kai ɗan uwa ɗan kasuwa, ko mai sai da mai, ko mai sai da kayan abinci, ya kai mai sai da dankali da kayan gwari da kowane ne, ga watan alkhairi nan, ga tikitin samun shiga aljanna nan, ga key, golden key, buɗe ko kai watsi da shi kuma ya rage naka. Ya ku masu sana'o'i, ga hanya. Ya ku likitoci, ga hanyar alkhairi, yi magani don Allah ka ce kama yafe. Ya kai mai karantar da addini, sa Allah a zuciyarka zalla. Ya ku 'yan siyasa, ga dama ta shiga aljanna, ku ciyar da abin da kuka samu a duniyar siyasa wajen aikin alkhairi. Ya ku masu kafofi na yada labarai, ku yada karatuttukan malamai na alkhairi, dama alkhairin ne a duk inda muke a wannan lokaci. Ya ku masu hali, akwai da yawa waɗanda ke neman kuɗin magani sun kasa, suna nan a kwance a asibiti, Allahu akbar, babu kuɗin magani, ana cikin kuncin rayuwa, ana cikin takura. Allah ka sanyaya mana, Allah ka sauƙaƙa mana. Muna tawassuli da irin wannan lokaci mai albarka wajen samun sauƙin rayuwa da rangwame, musamman lokaci da ake azumi cikin zafi. Wannan zafin da takura ɗin, yi haƙuri. Allah ya faɗa hadisi ƙudusi, ya ce dukkanin aikin ɗan adam nashi ne banda azumi, wannan nawa ne, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Ah, to wannan da ba nashi ɗin ba, wai nuna maka wani matsayi na musamman ne. Ya ce gashi ne ya bar abincin shi, ya bar abin shan shi saboda ni. Kuma ya tabbatar waya cewa da ƙur'ani da azumi za su ce ci mutum tashin kiyama. Azumi ya ce, Ubangiji, na shiga tsakanin shi da abincin shi da rana da abin shan shi, matarsa ma ta halal na hana shi da rana saboda yana bauta maka ta hanya ta azumi kenan. Allah ka bani ceton shi. Ya salam. Ƙur'ani ya ce, Ubangiji, na hana shi bacci cikin dare, yana qiyamul layl, yana son yi baccin, amma saboda yana karanta ne, ya Allah, bai yi baccin ba, ka bani ceton shi. To dan uwa, idan baka yi ba, ina zaka samu wannan? Ai na wanda yi ne. Kuma sannan wannan wata ne da zaka ce ba azumin nafila ba ne, na ga dama in yi na a'a, dole ne Allah ce kai kawai, dole ne. Azumin nafila kana iya zuwa ka ga abinci ka ce to na ma karya. Almutatawwi'u amiru nafsihi, mai azumin nafila sarkin kan, amma banda wannan Ramadan Shahrul qiyam, shahrul siyam, shahrul ta'a, shahrul taqarrub, shahrul inaba, watan da ainihin ba a sakaci da shi. Wannan muqaddima kenan a taƙaice dangane da wannan lokaci mai albarka. Ya Allah, yanda muka taru haka bayan ka muke, ya Allah, dan neman yardanka ne, saboda jin bayanin littafin ka mai ya ce. Ya Allah, Allah ka kalli wannan aiki namu, dama ka daɗe kana kallon haka ya Allah, kana kuma yadda da mu, ka amintar da mu, ka ƙara amintar da mu ya Allah. Ka ba mu lafiya ya Allah, ka ƙara lafiya mai amfani ya Allah. Ka kore talauci a dukkanin gidajenmu ya Allah. Ka ba mu kwanciyar hankali, wannan ƙasa ka ƙara mata albarka. Ka ba mu shugabanni nagartattu masu tsoron Allah. Allah, kar ka ba mu azzalumai jairan shugabanni makiya Allah. Ya Allah, ka shiga tsakaninmu da su ya Allah. Kanonmu, Allah ka ƙara mata albarka, ka azurta da shugabanni nagartattu da sarakuna kirkaka da malamai tsayayyu akan turba ta gari da 'yan kasa tsoron Allah. Na sha faɗa, idan muna da mutane guda shida to mun shiga uku. In kuna da shugabanni jahilai da malamai makwaɗaita da mabiya wawaye da 'yan kasuwa masu kuɗi marowata da 'yan boko masu dakon yahudanci da 'yan siyasa mai yaudara, to kun shiga uku. Rukunan bala'i kenan. To Allah ka kauda mana su. Allah kar ka samu sama ka rabbal alamin. Wannan kenan dangane da tafsiri. Kusan duk shekara mukan ce tafsiri shine kaza kaza, amma kafin na wuce, shi wannan hadisi da na koro muku shi, Imam Muslim ya rawaito irinsa. Bari in ɗauko muku in kammala. Shi Imam Muslim sai ya rawaito wannan hadisi da muka ji mai cewa mutane uku hanci ya turmuza, amma shi abu ɗaya ya ɗauka. Shi Tirmidhi uku ya faɗa: wanda aka ambace ne ji annabi min salati ba, da wanda Ramadan ya tsaya, da wanda ta da iyayensa. Wannan biyun Muslim bai rawaito ba, ɗaya rawaito a cikin ainihin Kitabul Birri wasilati wal Adabi, sai ce babun raghima anfu man adraka abawaihi falam yadkhulil janna. Haka Muslim ya tarjama, babun raghima anfu man adraka abawaihi falam yadkhulil jannata, babi da ke magana kan cewa lalle hanci ya turmuzu cikin laka na wanda ya tadda iyayen shi biyu amma bai shiga aljanna ba. Kaga bai amince sauran ba misali. To amma me yasa shi Tirmidhi duka ukun ya faɗa kuma duk sun inganta? Bari ku ji na Muslim. Annabi sai ya faɗa a ruwayar Muslim sallallahu alaihi wasallam, ya ce raghima anfun, thumma raghima anfun, thumma raghima anfun, sau uku. Hancin nan ya turmuzu a ƙasa, hancin ya turmuzu, hancin ya turmuzu. Suka ce wane ne ya Rasulullah? Sai ya ce man adraka abawaihi inda al-kibari ahadahuma aw kilayhima, a wata ruwaya, falam yadkhul aljanna. Duk wanda ya tadda iyayen shi shekaru sun kan musu na tsufa amma bai yi abin kirki ba da har zai shiga aljanna a dalilin da'a gare su. Ashe musamman ya mu gaba ɗayan mu mu kula da matsayin iyaye, musamman da suke raye. To ko sun mutu ɗin ma akwai haƙƙi fa a kanka. Ko sun mutu kai musu addu'a, ka dinga ce rabbi rahma kama rabbayani saghira. Tafsiri a harshe yana nufin bayani kawai. Mun kare sai mukaddima ta me tafsiri. Tafsiri a harshe ana nufin bayani, abu ya bayyana kawai. Amma a doka, a kanikanci irin na malaman shari'a, sai suka ce tafsiri shine tabyinu ma'anihi wa alfazihi, bayyana ma'anonin Qur'ani, me Qur'ani ke nufi ne, shine tafsiri, bayanu ma'ani kitabillah. Idan ka ce wannan sura ita ce aya kaza tana da lamba, wannan ba tafsiri ba ne. Wannan ana yana cikin ulumul Qur'an, Quranic sciences. Amma hakikanin tafsirin, wai me Allah ya ce, me yake nufi, ina son ji me yake nufi. To wannan bayanin bisa manhajin magabata shi ake ce da shi mai tafsiri. To duk cikin tafsirai kuma mafi daraja shine at-tafsir bil ma'thur. At-tafsir bil ma'thur, tafsiri ka ɗauko ƙur'ani ya fassara kanshi da kanshi. Misali, Allah ta'ala ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim, cikin Albaqara aya mai lamba 37.
Allah ya ce sai Annabi Adamu bayan ya ci bishiya ya fahimci ya yi laifi da shi da matar shi, sai suka samu wata kalma, sai suka samu addu'o'i da Allah ya ba su, suka faɗa Allah ya fi mu. To waɗannan kalmomin anan ba a bayyana mana su ba, ko kuwa? To wane ne kalmomin? Ka je cikin Suratu Al-A'raf, sura mai lamba 7, aya 23, sai fassara maka waɗannan kalmomin da Abakara bai gaya maka ba. Sai ce me? Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Kaji kalmomin kenan. Sai suka ce ya Ubangiji, mun zalunci kanmu. Ashe wannan ayar da ke cikin Suratul A'raf, haka ne ko? Aya mai lamba 23, ita ta fassara maka waccan aya da ke cikin Bakara, aya mai lamba 30 da nawa? Bakwai. Wannan shine misali mai kyau na tafsirul Qur'an bil Qur'an. Qur'an ya fassara kanshi da kanshi. To kuma shine mafi kyawu, saboda wanda ya faɗa ne ya fayyace maka. Ko kai ne, wa zai iya fayyace abin da kake nufi sama da kai? Shi yasa ko a kotu ake cewa a baka abin da ake kira wai fair hearing, ku ji daga bakinsa tukun mana, misali, ko ba haka ba? To misali kenan. Sannan kuma sunna ita kuma takan zo ta fassara Qur'ani. Wannan na baku a taƙaice ne. Sunna, alaƙar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani a mataki uku ne. Akwai sunnatun muwafiqatun, akwai sunnatun sharihatun, akwai sunnatun za'idatun. Muka wannan muqaddima ko a yau ya ishe mu a matsayin farkon tafsirin. Misali, sunna takan zo ta yi daidai da abin da Qur'ani ya ce. Misalai da yawa. Allah ya ce a tsaye da sallah, sunna mai ta ce? A tsaye da sallah. Allah ce ai aikin haji, sunna ba ta ce aikin haji ba? To shine sunnatun muwafiqa, sunna ta yi daidai da abin da Qur'ani faɗa. Na biyu, sunna takan zo sharhi take yi, fayyace ma'anan Qur'ani take yi, tana gaya maka me ake nufi ne. To kaga nan ba wai muwafiq, sharhi take yi, tana explanation na me ake nufi game da Qur'ani. Ina misali? Oh, misalai da yawa. Mu ɗauki ɗaya. Idan ka ɗauki misali aya mai lamba 82 a cikin sura ta 6, Suratul An'am, Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amn wa hum menene? Muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su hargitsa imaninsu da zalunci ba, waɗannan suke da al'amnu, tsaro. To sabai suka ce ya Rasulallah, in ku haka ne, to cikin wane ne bai zalunci? Mun yi tsoro. Sai ce kai, ba zaluncin da kuke tsammani Allah yake nufi ba. Sai ce zaluncin da Allah ke nufi a nan shirka yake nufi. Aha, sai ce ba ku ji abin da Allah sai ya kai su zuwa ga sura mai lamba 31, aya ta 13, Suratul Luqman: wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Okay, to kenan kaga nan ba dun sunna ta zo ba da saba su gane ba. To ina ga wanda zai ce shi ba ruwan shi da wai sunna, zai fahimci Qur'ani ba sai ya je ga sunna. Muka ce wane ne kai? Ga sahabbai gwanayen Arabiya ba su fahimci me ake sai da sunna ta bayani tukun. Shi duk wanda ya ce ba shi ba sunna, halakakke ne, ba musulmi na gari ba ne. Ina fata kuna fahimta ko? Haka ainihin Imam Bukhari ya fassara ma'anar wannan aya. Wani misali in sake bayyana muku ne, lokacin da sahabin nan Adi bin Hatim yake karanta ayar wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad al aswad min al-fajr thumma atmimu al-layl. Ku ci abinci, ku ci gaba da sha har farin zare ya daga bakin zare. To shi Adi sai samu zare fari ko igiya fara, mun sha faɗin wannan ko, da bakin zare ko bakar igiya ya rufe, ya dinga cin abinci, bai daina ba sai lokacin da ya fahimci ga farar igiya ga bakar igiya, wanda kaga gari ya riga ya waye. Shi yadda ya fahimci mana, Annabi ce kai, abinda ake nufi da alkhaytul abyadu min alkhaytil aswad min alfajr, Allah bai ce min alfajr ba, ana nufin hasken alfijir ne da duhun dare. Kika je kana ci gaba da cin abinci, to kaga sunna ta fayyace mai kenan. Ina fata kuna ganewa. To haka sunna take, tana fayyace Qur'ani.
Domin Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukan maka da Qur'ani dan ka bayyana abin da muke nufi ya Rasulullah. Sura mai lamba 16, aya mai lamba 40 da wato huɗu kenan. Saboda haka aikin annabi ya bayanin Qur'ani, to bayanin nan nashi shine tafsiri. Ko dai Allah ya fayyace mana kamar da muka ji, ko annabi ce ga abin da Allah yake nufi, to wake da wata magana kuma? Ko kuma misali a samu sahabbai su ce ga yanda muka ji annabi ya yi fassara, kuma su faɗi dalilin sauka wanda babu dalilin mutum ya ra'ayi nashi a wurin misali, to wannan yana da hukuncin marfu'i. Ina fata an gane ko? Misali Allah ya ce Ar-Rahman alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaita akan al'arashi. Sura mai lamba 20, Suratu Taha, aya ta 5. Sai Ibn Hajar cikin Fathul Bari sai ke cewa malamin nan gagarbadau wajen raye sunna, Muhiddin al-Baghawi, cikin tafsiri da ya zo fassara wannan aya sai ɗauko daga ɗan Abbas, yake cewa abin da ake nufi istawa ai irtafa. Ta kaga dole ka koma zuwa ga bayanin sahabbai, domin su ne almajiran makaranta Muhammadiyya ta farko da suka fi ni, suka fi ka, suka fi ku, suka fi gane hakikanin saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baka zuwa a wannan zamani ka ce kana da fahimta sama da taso, za a fahimci cewa batacce kake, ba akan turba kake mai kakkiya ba. Ina fata an gane ko? Sannan kuma an ciro magana Ummu Salama da Rabi'a da Malik da wasunsu, suka ce alistiwa, daidaituwar Ubangiji, ghairu majhul, ba abu ne da ba a san shi ba. Za ce da kai ka zauna yayi maka daidai, an san wannan. Amma kuma wal kaifu ghairu ma'qul, na Ubangiji ya ne hankali ba zai da daka ba. Wal iqraru bihi imanun wal juhudu bihi kufur. Haka ya zo cikin juz'i na ainihin wato 13 a cikin Fathul Bari. Haka kuma idan ka ɗauki faɗin Ubangiji inda ya faɗa a cikin sura ta 4, aya mai lamba 44, ce aula mastumun nisa, ko kuma kuka shafi mata, za ku yi wanka. To in dai shafa ne, ka shafi matarka, ai babu wanka. Sabai suka ce a'a, shafan nan da ake nufi kinaya ce fa, jima'i ake nufi. Ba washe kan ce ya kusaci matar shi, to ya je ya zauna kusa da ita ne? Akwai ma'ana mai zurfi. To nan sai da sahabai suka ce abin da ake nufi da lamastumun nisa, sai suka ce innahu kinayatun anil jima', ana nufin jima'i ne, da allamsu da almasu da almubashara. Ina fata an gane ko? Saboda duk lokacin da aka samu kamar cin karo, sai a gabatar da bayanin manzo sallallahu alaihi wasallama. Haka misalai da yawa suka bayar na yadda ake gane inda Qur'ani ya dosa. Wannan kenan a taƙaice. In baka ba, akwai misali yau mai kashifa an saqin, akwai abin da magabata suka ce. Sannan akwai tafsirin da wai ake kira at-tafsirul ishari, wai tafsiri yar manuniya ko dan manuniya, tafsirin ishara. Tafsirul ishari wato a ɗaya daga cikin manyan malamai cikin littafin na Muhammad Hussein Zahabi, wanda Darul Ma'arif suka buga, wanda a Sheikh Abdulazim Zurqani ya fassara, ko kuma cewa to yayi ta'arifin sa misali, yake cewa at-tafsir al-ishari, bari ku ji, huwa ta'wil al-Qur'ani bi ghairi zahirihi li isharatin khafiyatin tadhharu li arbab as-suluki wat-tasawuf. Shine mutum ya tada ayar Qur'ani kawai sai ya fassara ta ayar ba bisa yanda zahiri yake nufi ba, sai ya koma zuwa ga wai ai ana nufin ishara ce zuwa ga abu kaza, bayan ba haka zahirin ayar ta nuna ba. An gane ko? Wani abu ne wanda yake kawai ba daidai ba. Ga misali, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu qatilul ladhina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. Ku yaƙi kafirai na kusa da ku, yalunakum. Sai suka ce abin da ake nufi, ana nufin ka yaƙi ranka, shine talika, ba kafirai ake nufi ba. Tafsirul ishari kenan. Wato kaga nan so suke su kautar da mutane daga zahirin Qur'ani, su ɗauke Institution na jihadi da fassara irin ta bid'a, wai fassara irin ta sufanci, ka aje bayanin manzo Allah ka je kana yawo cikin ƙwaƙwalwa da tunaninka, wannan bata ne ko shakka babu. A tafsirul ishari, ta ya za ka gane wace ishara za ka yi mana, wace ishara kake da ita? To amma ala kulli halin, a duniyar karatu da documentation akwai irin wannan tafsirin wanda yake da yawa. Wannan a taƙaice na baku, kila kafin kwanakin tafsirin su ƙare da idan Allah lokaci-lokaci za mu ringa ɗauko ɗaya bayan ɗaya saboda ƙara fayyacewa. Saboda haka mu tafsirin manhajinmu, tafsirin da magabata sunna suka koyar da al'umma, fassara ƙur'ani da ƙur'ani, ko ƙur'ani da hadithi, ko da fahimtar magabata, ko da Arabiya nagartacciya wanda bata sauka daga hanya ba. To Allah ka datar da mu. Za mu tashi aya ta 36 kamar da kuka ji, falyaqra al-qari. Allah ya datar da mu. Laduban ƙur'ani a lokacin da ake tafsiri ba ƙaramin alkhairi ba ne ka mallaki littafin ka kusa da kai, domin idan kana da ƙur'ani kusa da kai to za ka tara lada ne goma da goma. Da farko dai ka halarci majalisin alkhairi, sannan kuma ana yi kana buɗewa, kana lada ne gare ka. Na biyu, kar ka lakuci yawo ka dinga juya takardar ƙur'ani. La, rashin ladabi ne ka dinga sa yawo ko miyawo kana juya takardar ƙur'ani saboda santsi. La, kar ka sa yawo ka haka misali. Na uku, kar ka zo ka buɗe ƙur'ani ka buɗe ƙafanka biyu. Mun sha muku wannan bayani. Ka ɗora ƙur'ani yana kallon daidai misali al'aurarka misali. Wannan rashin ladabi ne ga ƙur'ani. Na huɗu, kar ka zo majalisi na ƙur'ani ka samu wasu takardu ko littattafai ka ɗora su akan ƙur'ani. Kullum ya zamanto shine sama. Idan ka samantar da shi sai Allah kai ma ya samantar da kai to, saboda ka mutunta littafin shi. Sannan in so samu ne ya zama ƙur'anin da kake riƙe da shi kana ma cikin alwala. Ban ce da ku wajibi ba, amma tuwon girma miyan sanama ko? Saboda haka in zai yiwu ya zama kana da alwala, ai bayan la'asar muke wannan karatu, ya zama kana da alwalarka, kana da wato tsarki kenan goma da goma. Saboda ka girmama lokacin, ka girmama watan, ka girmama mahallin, ka girmama majalisin. Allah duk yana kallon wannan sai daga darajarka ya baka upgrading a wurinsa. Allah ka daga darajar mu ya Allah. Waɗannan kaɗan cikin ladubban kenan. Allah ka datar da mu. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allah bar mu wannan.
بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
To saboda aya tana da ɗan tsayi, in ba ka ba da san bashi ya ɗan ja mana ko da aya 5 saboda jin daɗin ita kanta tilawa, wani abu ne da ke ƙara nutsar da zuciya. To ala kulli halin za mu ci gaba da jin tilawa ɗin. Allah ka amfana da mu da abin da muke ji na littafin ka ya Allah. Allah ta'ala ya ce a wannan aya mai lamba 36 a cikin sura mai lamba 4, suratu An-Nisa, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah, kaga umarni kenan. Ku bauta wa Allah shine wa abudullah. To bayan mun ji wannan sai ce wala tushriku bihi shay'a. A kul kuka hada shi da ainihin kowa ko komai cikin ibada din. Da farko dai umarni ne wa abudullah, ku bauta wa Allah. Kuma wannan bautar me shi ce bauta? Suka ce bauta kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa, Allah ya rahamshe shi, ya ce kalmar bauta suna ne, kalma ce gamammiyar kalma wadda ta ƙunshi duk wani aiki naka na fili da ɓoye ko magana. An gane ko? Kenan duk abin da za ka yi ka yadda bautar Allah kake yi. Shi sa kwanciyarka bautar Allah kake yi, Amma idan ka kiyaye abin da sunna ta ce, cin abincinka bauta ne, sa tufafi bauta kake yi, hatta jinya, na'am, bauta ne. Shi yasa musulmi bambanta daga kowane irin mutum in ba musulmin ba ne. Ka je ka yi boli, fitsari, ka gusar da najasa, ka samu sauƙi a cikin mara misali, bauta ne in ka tsara dokar. Mutum ya je ban ɗaki ya gusar da najasa, bauta ne. Komai naka ibada ne. To a lokacin da kake bautar Ubangiji, wannan ibada kuma tana da ɓangare biyu, yi da karka yi. Akwai at-ta'abbudu tarki da at-ta'abbudu talabi, ko muka ce at-ta'abbudu fi'li. At-tarki an ce ka bari, na'am, fili kuma an ce ka yi. Akwai iqa'i, tuqi'a al-matlub, yi kaza. To nan sai ce ku bauta wa Allah ko? To ta yiwu saboda a cikin bautan wani ya haɗa Allah da wani, sai ce wala tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa shi da komai. Jumla ce guda ɗaya mai matuƙar iyar da saƙo, ga umarni ga hani. Kuma kowa sani wanda ya mutu yana shirka dai ba zai shiga aljanna ba, dan ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, haka ne, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. A cikin dai ita wannan sura, Suratu An-Nisa, can gaba aya ta 48, kar ku haɗa Allah da kowa. Sannan sai ce wabil walidaini ihsana. An gane? Kafin da ci gaba, bari ku ji abin da Sheikh Nasir Sa'ad ya faɗa a tafsirin shi. Sai ce amur ta'ala ibadahu bi ibadatihi wahdahu la sharika lahu, wa huwa ad-dukhulu tahta riqqi ubudiyyatihi. In ka ce bauta shine ka yadda ka miƙa wuya, Allah ya sanya maka igiya ya ja ka, ka zama bawa. To wannan ita ce bauta mai kyau ai. Idan baka miƙa wuya Allah ya sa igiya ya zaro ku ya ja ka inda yake so ba, son zuciya ya sa maka igiya ja ka ai ko? Mutum ya bi son zuciyar shi ta ja ka zuwa ga sabo ka tafi, ai ka zama bawa. A zo maka da wani tsari na kafiran yammacin ka dinga karewa, ai muna da yancin kanmu, kaza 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 kaza. A wannan gaba zan shigo mana da wani kundi shi CEDAW. CEDAW kundi da aka tsara wai Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, sunan CEDAW. Wai kundin kawar da duk wani irin takurawa mace da ake yi. A kaga musulunci suke nufi. Saudiya, ƙasar tauhidi, ta yi fatali da dokar, ta ce a kai kasuwa. Akwai ƙasashen musulmi da suka da dokar. Daga cikin kudirin dokar, dole a daidaita ya mace da namiji a rabon gado. Akwai kuma musulmi, ko ka ce musulmiya da musulmusul da musulsulsulsul da ke goyon bayan irin wannan ja'irci. To kaga wannan shirka ne. Ga yadda Allah ya kafa doka, kai ka ce kana da ja, kuma kana son ka ce kai musulmi ne. Shine wai ake maganan wai ranar mata ta duniya duk 8 ga watan March. Ai an yi kwanan ai suna da haka suke da hannun haka, wai no bias. Duk za a gansu da haka. Wata ma da hijabi, ita ma ta yi haka da hijabi. Yar uwa musulma, kina tallata wato alamu na fanɗararru. Sun ce kar a yi wa mata bias. Daga cikin bias, in biki sani ba, yake mai wato gitta hannunki ki tallata wannan ja'irci. Daga cikin bias a wurinsu, a wurin mace sama da ɗaya. In biki sani ba ki sani. Daga ciki akwai dan me za a ce lizzakari mithlu hadhul unthayayn? To haka ake tafiya da yawa daga sai ka ina da yanci ne. To shikenan, baka shiga cikin dokar Ubangiji ya sama igiya ba, ka ki. Wata doka ta jairai ta sa maka igiya, ka bi. Shine Ibn al-Qayyim ke cewa harabu min ar-riqqi alladhi khuliqu lahu fabulu bi riqqi an-nafsi wash-shaytan. Mutane suna son su guje ma tsantsar bauta ta asali wanda dan ita aka yi su. Da suka ki, Allah ce to shikenan, sai suka koma suna bautar rai da kuma shaidan. Dama ko dai ka bauta ma Allah ko ka bauta ma Allaro.
Amma bauta dole sai ka yi. Shi ne Bahaushe ke cewa ko dai ka yi sharar masallaci ko ka yi ta me? So mu ta masallaci muke so har mu mutu da yardan Allah. Araftum? Saraka yan uwa, malam ke cewa wa huwa dukhulu tahta riqqi ubudiyyati, ma'ana a shiga cikin bautatuwa ta Ubangiji, walin qiyat, da kuma jawuwa li awamirihi wa nawahihi, duk abin da ya ce abi, abin da ya hani ga cikin sa, mahabbatan wa dhullan wa ikhlas. Haka Asadi ya faɗa, kana son shi, kana kaskantuwa zuwa gare shi, da kuma tsarkake wato ainihin zuciya. Yace fi jami'il ibadat adh-dhahira wal batina, wa yanha an shirki bi shay'an, la shirkan asghar wala akbar, la malakan wala nabiyyan wala waliyan wala ghayr min al-makhluqin. Kar kai shirka, ba za ka haɗa Allah da wani ba, basarake ne ko ka ce wato mala'ika ne ko wani annabi ko wani wali, la, Allah tantagariya za a tsattace masa ainihin ba. Wannan ita ce dawar Ahlus sunna shekaru aru aru, da fata an gane ko. Sannan kuma sai Allah ta'ala ce mai wabil walidain ihsana. Ku yi lissafin dokokin a cikin wannan aya, dokoki ne guda nawa ne? Wa abdullaha wala tushriku bihi, biyu kenan. Wa bil walidaini nawa kenan? Ku bi dokokin. Iyaye kuma a yi musu kyautatawa, a yi musu kyautayi, ay ahsinu ilaihim bil qawli al karimi wal khitab al latif, inji Nasir Sa'adi rahmatullahi alai. Mana ku kyautata ma iyaye ta hanyar magana mai kyau. Baba, eh, mama, lafazi mai kyau. Amma mun taso a ƙasar Hausa, ko da dai abin an samu canji, sai ka ji yaro yana kiran sunan uwarshi da sunanta zankalkal. Ai Kande ce ta aike ni, ai Halima ce ta aike ni. Uwarshi ce fa, kuma uban yana ji. In ya kuskure ce da uban shi Malam Garba ko Malam Ciwaki, ya ku ci dukan tsiya kuwa. To yaya aka yi kai uba baka yadda a kira sunanka zankalkal ba, amma ita uwar da ta yi naƙuda ta sha wahala ake kiran sunanta ba kai faɗa ba? Idan saye sunanka mutuntawa ne, ita bata cancanta ba ne? Ita ce ma tafi kowa cancanta, don tana da haƙƙi guda uku misali. Ina nufin wannan kuskuren an daɗe ana a ƙasar Hausa, mun taso mun ga ana wannan, amma al'amura sun canza na tabbata a yanzu. Ɗaya kenan. Ko magana kake da mahaifi kaka ce baba kana ganewa kuwa? La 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 la, haramun ne ka gaya ma uba wannan magana. Wannan za ka gaya masa an kana wannan magana, domin kana ganewa ku tuhuma sa ba kake fa, mana kwakwalwarka ba ta ja, ta wace ke ja. Abin da kake nufi kenan by implication, impliedly, yani baba kana ganewa kuwa? La, mummuna abu ne. Zo ka je gona ka yi min aiki, baba ina da appointment ƙarfe 2, ka yi haƙuri sai na dawo. Wannan haramun ne. Iyaye a kyautata musu, amma tsaya tukun, suwaye iyaye? Wanda ya zauna zaman banza da mace aka yi zama na rashin mutunci suka haihu, wannan mutumin shine uban da ke amsa sunan uba a nan a shari'a? La, ba shi ba ne, tunda ba zai gaje shi ba. Baya jin cewa ɗan shi ne, akwai nauyi a kan shi kenan, ba shi ake nufi ba. Uwar goyo, step mom, ba ita ake nufi ba. Sai dai albarkar kaza ka dangare ke shan ruwan kasko a nan misali, tana iya cin arziki. Hakikanin iyaye da ake nufi waɗanda aka yi aure, aure da aka san shi shar'an wa urfan, an gane ko? To waɗannan iyaye a kyautata musu ta hanyar magana mai kyau, a yi musu ɗa'a, amma ɗa'a da aka yadda da ita. Ma'ana ba a yi musu ɗa'a idan su ma sun ce a saba wa Allah, saboda la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Ba a yi ma kowa ya da'a in dai saban Allah ne. Idan uwa ta ce da yarta, ke da Allah ki cire hijabi, kullun ke kenan kullun a kunshe, ta zai a ganki ma aure ki? Akwai matayen da suke kiran kansu yan boko da suke ma 'ya'yansu wannan mummunar hutuba din. To nan sai a ce mama ke kika haife ni, amma ba ke kika halicce ni ba. Wannan dokar Allah ce, ba ki da ikon shigowa nan. Ba rashin ɗaya ba ne. To wallahi zan tsine miki, sai mu ce ki tsine mata, tsina ta koma kanki, saboda kin shiga dokar Allah. Yana ke jahila ce kenan misali. Dole akwai inda ba za ka shiga ba, dokar Ubangiji na nurin. Da fata an gane ko? Ku sani ainihin gonar kora Ba ta shawagin kare bace. Ku gane Hausar da kyau. Saboda haka yani iyaye kyauta, amma kar su ba da umarni kan abin da Allah ta'ala ya hana. Ko ka iske uba na cewa ka je ka aske gemun nan, ba ka da kunya, ni ban bar gemu kai kan geme geme da kai. Sai mu ce baba akar maka Allah ya kai uba, gemun kai ma annabi ya ce ka bari, kai ne ka aji, ka ɗauka wai wasu masu addini na musamman ne, saboda jahilci ya kanta tsakaninmu misali. Annabi ne ce ai misali. Saboda haka abin da muke cewa iyaye ba za su ba da umarni ai abin da Allah ta'ala ya hana ba. Iyaye ai musu ihsani, a kyautata musu, gina musu gida mai kyau, ba su tufafi da sallah, ya musu kayayyaki sababbi, ko da sun tsofe, ko da a kwance suke. In ka ci mai kyau ka ciyar da su, sai dai ka kula da irin abin da shekarun suke buƙata na yanayin abinci, kuma ka kula da yanayin lafiyarsu, su je ka kusa, musamman lokacin da shekaru sun ka iska mutum har ya fara rikicewa. Ɗan shi ne yana cewa wane ne nan, ban gane ka, wane ne kai? Allahu akbar. Shine an kai shekarun alkharif. Allah ka kiyaye mu. To kar ka kosa, kar ka ce da su baba, ka yi haƙuri, baka san inda taka za ta kaya ba, kai ma rayuwar kenan. Iyaye a kyautata musu. Nawa kenan? Na'am. Wa bidhil qurba, ƴan uwanka na kusaci, ɗan uwanka na jini, uwa ɗaya uba ɗaya uba ɗaya uwa ɗaya, baffa ɗinka, ƙanin babanka, kawunka misali, su ne dhil qurba, kyautata musu. Kana da hali musamman a Ramadan ɗin nan, me ka ba su? Gwargwadon hali, daidai iyawa. Allah ka ba mu halin haka. Wallahi abu ne mai kyau danginka a ce ka sai buhun siga duk ka kai ma kowa. To halin ne, duk mutum yana son aikin kirki, a ce ka sai buhun shinkafa ka kai musu, ga taimako kai musu, wannan ba sai an gaya maka ba ai. To Allah ka ba mu halin, hali iri biyu, hali na kuɗi kuma hali na zuciya. Wani da shi amma ba shi da zuciyar yi. Saboda ka ƴan uwan jini ka kyautata musu. Uku kenan ko? A wa abdullah wala tushriku. Hudu kenan ko? Wal yatama, haka marayu a kyautata musu. Malam ya ce al yatama allazina faqadu aba'ahum hum sighar, waɗanda suka rasa iyayensu. Shi maraici a almanhajul islami, ɗa ya rasa uba ba uwa ba, ɓangaren uba an rasa shi, babu uba, sannan yaro bai balaga ba, wannan shine maraya. Idan an rasa uwa ba a kiran yaro maraya kawai in uwa ce kawai. Haka kuma in yaro ya riga ya balaga ya mallaki hankalin shi misali, ba a cewa maraya. Ai ba maraya sai rago, in ji masu magana. To amma marayu a kyautata musu, musamman wannan lokaci, a ce ka taimaka ma wani maraya ne da kuɗin makaranta da ainihin misali kan wal masakin da miskini. Suka ce al masakin allazina askanahumul faqr, daga nan ka samu miskini, daga iskan, wanda talauci ya zaunar da shi, daga nan aka samu sunan miskini, alladhi askanahu al faqr wa askanathu al hajatu, buƙata ta dangurar da shi a kas miskini. Wal jari bil qurba, da makwabcinka kuma dan uwanka ne na jini, yana da haƙƙi biyu, ko ma ka ce haƙƙi uku. Shine aljar, haƙƙin maƙwabtaka, ko ba ka ba? Alqurba, dangantaka ta jini, sannan gashi musulmi ne, haƙƙi nawa nawa kenan yan uwa? Mutum ƙa'ida nawa kenan? Wal jaril junubi, da kuma makwabci wanda ba ku da alaƙar jini da shi, shine aljunubi. Makwabcinka ne musulmi, ko da dai ba ku da dangantaka ta jini, amma makwabcinka ne, to ka ba shi haƙƙin shi, magana mai kyau, yadda saƙon alkhairi zuwa gare shi, kar kai mai sharri, kar kai masa sauransu misali. Wannan shine daga cikin abin da ya kamata a kiyaye daga cikin dokokin kenan ko. Sai mai kuma? Wasahibi bil jambi. As-sahibu bil jamb, malam ya ce abin da ake nufi shine ar-rafiqu fi safar, duk wanda ya raka ka tafiya shine as-sahibu bil jamb, wai abokinka a gefenka, zo ka raka ne mu je wuri kaza, shine asabul jamb. Ɗaya kenan. Wasu malamin suka ce eh, abin da ake asabul jamb shine azzaujatu, matarka, ƙawarka a kwiɓinka, da ta nan kusa da kai kullum. Suka ƙara da cewa wakila as-samtul, suka ce kai duk ma sahibinka ma shi ake nufi da shi. Asadidi ya koro cikin tafsiri, an gane ko? Duk suna ɗaukan wannan ma'anan. To ka kyautata musu daidai iyawa. Sannan kuma wabni sabil, ƙa'ida nawa kenan? Tara. Da kuma ɗan tafarki. Me yasa ake kiran matafiyi ɗan tafarki? Saboda ya damƙi hanya zai yi tafiya, musamman a lokacin da ake tafiya a ƙar ko a bayan raƙuma.
Ko a bayan alfadari ko jaki. Yanzu mai tafiya a mota daga Kano zuwa Damagaran zuwa kaza kaza zuwa Lagos, Ibn Sabil ne? Ibn Sabil ne? Ha, ƙwarai kuwa. In zai tafi a jirgi, Ibn Sabil ne? Kwarai kuwa. A jirgin ƙasa, muddin dai sunan shi matafi, to Ibn Sabil ne. Idan guzuri yanke mai, ya zo neman taimako, za a bashi. Ibn Sabil baya cikin waɗanda ake ba su zakka ne wai? A cikin Suratul Tauba mutum takwas ɗin nan yana ciki. To sai dai ya ku matafiya, ya mu matafiya, mu ji tsoron Allah, mu daina yin ƙarya da wallahi na zo guzuri ya ƙare. Ana yi da yau ƙarya da tafiya. Ku ji tsoron Allah. In kai ƙarya ka zo masallaci, wallahi ne tafiya ne kaza kaza, guzuri yanke, wallahi barayi sun tare ni, an kaza kaza, ana yi. La'alla kila talauci ya sa mutum ya ka. Wani kuma ba talauci ba ne, talauci ne kawai irin na zuci, sai ya tara. To dai Allah na gani, mala'iku na rubutawa, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Ayna sannan da dan tafarki, sannan wa ma malakat aymanukum. Nawa kenan? Kaji fa aya ɗaya an ce ka kyautatawa mutane mutum ɗai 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 guda takwas, amma sai da ya fara da ku bauta ma Allah, kar ku yi shirka. Shine shimfiɗar. Aka fara da bauta da kore shirka, shimfiɗar kenan. Sai aka kuma ƙa'idodi na kyautatawa guda takwas, don ka san tsarin Ƙur'ani, hikimar kullum sai an fara gabatar da tauhidi tukun kafin ibada ta zo. Araftum? Inna Allah, tabbas lallai Allah, la yuhibbu, Allah baya son, man kana, wanda ya kasance, mukhtalan. Wato in ka ce mukhtal, mai ji da kanshi, yana ji da kanshi saboda isa, wai dan ilimin shi, wai dan mukamin shi, wai dan kabilar shi, wai dan garin da ya fito, wai dan launin fatan shi ne mukhtal kenan. Kaga yana tafiya yana rangaji har ƙasa ba za ta ɗauke ta ba. Har ka ji irin kirari na Bahaushe, wai amarya ta yi ado, wai sai aka ce ayyiriri ƙasa, ƙasa ta ce in dare, ta ce in kika darewa zan taka. Wai a nuna maka isa ne da rangaji, tare da na san kawai Hausa ce na misali ana faɗi. To amma a kullum wannan ya shiga zuciyarka, ka ji wata isa. Da zaran ka sama kanka wata isa a zuci, Allah ya ga haka, to sai ya sauke ka daga daraja, daga matsayi, daga mukami. Allah baya son girman kai. Allah baya son duk wanda ya kasance muhtalan, mai nuna isa, fakhur, mai yawan yabon kanshi. Eh, ka duba kuma dama inda nuna isa to akwai yabon kai, ai tare suke. Ai mu muka yi kaza, yau in ba da muka zai faru ne. To wannan kana neman jahilin jahilo, wawan wawaro, dabban dabbaro, in ka same shi ka same shi. Allah baya so. In Allah ya kore soyayya ga wani sinfi na mutane, to abin da zai kasance ƙeya kenan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.